بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana, ranar Juma'a a cikin wannan wata mai tarin albarka. Wata yana ɗaya daga cikin watannin da Allah Maɗaukin Sarki ya haramta a yaƙi a gare shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. To kamar kullum na gaya mana, addinin musulunci faɗi gare, sai dai inda mutum ya ga cewa zai iya ɗauka ya shiga ya tunatar da al'umma domin su fa'idantu, to sai ya yi, amma ba zai aka iya ka fara abu a cikin addinin musulunci ka ce ka kammala shi gabaki ɗaya, ba zai yi ba. Addinin musulunci yana da faɗi. Don haka Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ina so in tunatar da musamman a wannan tunatarwar mu malamai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ragamar wannan tafiyar da addinin musulunci a hannunsu. Da abin da za mu yi, in an ce musulunci kuma malamai za su yi magana a kai, to musulunci na da buƙatar duk abin da za ka faɗa ya zama kana da hujja, kuma ta hanyar hikima, ta hanya mai kyawu. Wannan abin da musulunci ke buƙata ke. A Doktor Ashasar ya ce, wannan musulmi, muna ganin musulmai ya na fi ma'araka, suna shiga cikin yaƙuƙuka ko wasu al'amura, fala yantasiruna, ba sa cin nasara. Ya ce wa ainihin musulmi, abin da ke faruwa, waɗannan da ke shiga wannan ɓarayin musulmai da shi shiga yaƙuƙuka ko ɓarayin siyasa ko ɓarayin wasu abubuwa, ya ce fala yantasiruna, ba sa cin nasara. Ya ce wa ainihin musulmi, ina musulman waɗanda suke shiga irin wannan hali, yaya suka musulunci? Abinda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mu, musulmi shine wanda aka kuɓuta daga sharrin harshensa, daga sharrin hannuwansa. Wannan shine musulmi na ƙwarai. Ya ce wa ainal mu'mini, ina mu'mina?
'Yan uwantakar da kuka yi ma 'yan uwanku musulmi, hatta yansurukumullahu, har Allah ɗaukin sarki ya taimake ku. Wa aina rahmatar, ina jin kan da kuka yi ma 'yan uwanku, hatta yansurukumullahu, har Allah ɗaukin sarki ya taimake ku. Ina take? Don haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ga gare mu wannan addinin musulunci mu tsaya mu karance shi, mu fa'idantu a kawunan mu, mu fa'idantar da ‘yan uwanmu waɗanda suke musulmi, mu fa'idantar da ‘yan uwanmu waɗanda suke ba musulmi ba. Wallahi addinin musulunci babu wani wanda Annabi Adam alaihi salamu da ake kira ɗan adam wanda musulunci bai amfanar da shi. Allah ɗaukin sarki ya ce, Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce, sababul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci. Ayar Alqur'ani ita ya kamata in gabatar. Ta gaya mana, wala tusubbanna allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha bi jahala. Kada ku zagi waɗanda ke kiran wani Allah yana da ɗa, sai su zagi Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da sun sani. Kuma kai an ce kada ka yarda ka zagi musulmi, zagi musulmi fasikanci. Kun ga addinin mu na musulunci addini ne wanda yake na zaman lafiya, addini ne na tausayi. Allah ya taimake. Idan na ɗauki wani ɓarayi, shi yasa na ce da malamai zan tunatarwar mu za ta fi karkata abin da ya shafi malamai. Za ka ji malamai sun shiga gidan rediyo, wannan ya soki wannan a siyasa, wannan ya soki wannan. Kuma tsakani da Allah mafi yawancinsu ba su ɗauko muna abubuwan da magabata suka yi ba suka tunatar da. Lokacinmu ba zai ishe mu, amma ina so in tunatar da mu, in ɗauko muna asalin siyasa, in ɗauko muna abin da ya faru bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya rasu. Bayan ya rasu, a ƙa'ida na annabin Allah, manzo na Allah, in ya rasu ba a rufe gawarsa sai an sanya wani madadinsa, halifansa. Haka aka yi ta fama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gawarsa kwana uku. Dan uwa da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗambare na jini sun tsaye da Sayyidina Aliyu ɗan takara. Sa'ad sarkin Madina, shugaban Ansar, shi kuma yana so ya zama khalifa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan su sahabbai ne, duk sun halarci yaƙin Badar, sahabbai ne waɗanda ba ma shakkar su ‘yan aljanna. Sai da na Aliyu ma ɗan aljanna ne tun a duniya an fara. Sun je Makka a gefen wata kasuwa da ake kira Aikana, suna ƙoƙarin su tsayar da shugaba, su fitar da shugaba tsakaninsu da Sayyidina Ali da Sa'ad. Sayyidina Abubakar sai labari ya zo masa ga can fa za su tsaye da shugaba. Sayyidina Abubakar bai tsaya ba, ya kwashi tawagarsa zuwa wannan kasuwa ko gefen kasuwa ta garin Makka wanda ake kira Kainana. Sayyidina Umar ya zo da Maganganunsa masu nauyi, masu ƙarfi, amma yana zuwa ana isa fagen da ake takara, sai Sayyidina Abubakar ya ce masa Sayyidina Umar: "Da'ani hablu, ɗora mani igwan da kan ɗauko ko kan riƙo, za ka yi ɗaurin wannan fitina da su." Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar sai ya shiru. Bayan ya yi shiru, ga abin da Sayyidina Abubakar ya fara cewa. Ya kawo quality guda biyar wanda su Ansaru ba su da shi. Wannan shi ne asalin siyasa ta duniya. Mu matsayin mu na musu. Sayyidina Abubakar ba da an hamida Allah, bayan ya gode ma Allah, wa asna alaihi, kuma ya yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya jarrabe su da ya za a fitar da khalifa, sa'annan kuma ba a taɓa yi ba. Bayan ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya jajirce, ya ce: "Ayyuhan nasu, ya ku mutane, nahnu al-awwalun nasu muhajirin fil Islam, mu ne farkon da muka fara hijira a cikin mutane a wannan addini na Musulunci." Kamar yanzu ka zo ka ce wannan masallaci, Malam Musa, Malam Musa, Malam Musa, ina jin babu na ukun su wanda za a ce su ne suka asasa wannan masallaci, su suka san wahalar da suka yi da liman Malam Ibrahim da shi sakataren Malam Abubakar. In ka ɗauke su su biyar ɗin nan a wannan masallaci, dole su tsaya su ga cewa yadda za a tafiyar da shi, kuma duk wanda ke son ya shigo dole ne ya bi wannan ƙofa ta su biyar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce su ne farkon da suka fara hijira a cikin Musulunci, ba wulaƙancin da ba su gani ba. Quality na farko ke. Na biyu ya ce wa akramakum akhlaqa, kyakkyawan halayen ya ku mutanen Madina a wannan lokaci. Sayyidina Abubakar ya ce mafi kyawun halaye, halayen da muka nuna ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi naku. Na biyu wa awsada, na uku, wa awsadakum dara, gidan ya fi kusa da gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gidajen mun fi ku sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku zuwa kuke, mu makwabta ne gare shi. Yadda ya tafiyar da wannan addinin Musulunci mun san shi. Na huɗu, wa asibtum wujuhan, wa mun fi ku kyawun fuskoki. Qurayshawa sun fi kowace kabila a duniya kyawun fuska. Ce mun fi ku kyawun fuskoki. Na biyar, wa amsaitu bir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahim. Mun nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangantaka da soyayya da rahama da ƴan uwantaka, ba abin da ba mu nuna manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun ji yadda za ka yi baka kai Sayyidina Abubakar. Ni wahalar da ya shiga cikin Ubayya, Ɗabi'a kyakkyawa ta Sayyidina Abubakar. Kun ga jami'i yake, ba ya ce shi kaɗai ba, ba wanda ya sha wahala a mazaje a duniya irin Sayyidina Abubakar a wannan addinin musulunci. Don haka hakan na faruwa, ya gaya masu wannan kwaliti guda biyar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce masu, antum ikhwanina fil islam, kuma ku ga ɗan uwanmu ne a cikin musulunci. Wa sharakana fi dini, kun yi tarayya da mu a cikin addinin musulunci. Yace wa nasartum, kuma kun taimake mu. Wa wasaitum, kuma kun yi yan uwantaka. Sai dai na Abubakar ya ce fa jazakumullahu bi khairin, Allah ya saka muku da alkhairi. Na hannun umara wa antum wuzara, yanzu kan abin da za a yi, mu ne shugabanni, ku kuma ku ne mataimaka. Sayyidina Abubakar ya ce la tadinu Quraish illa bi hadha al-hayy. Quraisha ba za su iya yin wannan addini ba sai da wannan rayuwa na cewa Quraishawa su ne za su zama mataimaka. Ya ce kama qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kawo hadisi ya ce kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce a'immatu min al-Quraish, shugabanni na addinin musulunci na duniya baki ɗaya za su dinga fita daga cikin Qurayshawa har gobe. Don haka sai da na Abubakar ya ce wa qad raditu lakum hazani rajulaini, yani yaqdisu Umar bin Khattab wa Abu Ubaida bin Jarrah. Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Abubakar ya ce na yadda maku da mazaje guda biyu, ma'ana yana nufin Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah, waɗannan su ne ɗan takara nashi, kuma su ne ɗan takara na khalifa na Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, su Sayyidina Abubakar, shi kansa Sayyidina Abubakar ya yarda da su. Don haka ya ce waɗannan ‘yan takara ya yarda da su. Sayyidina Umar don take ya miƙe da takobinsa mai daraja, ya ce an yakuna haza, an yakuna haza, an yakuna haza wa anta hayyan. Ya ce ma sabaqaka an muqamaka aqamaka har Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wannan zai yiwu, zai yiwu, wannan zai yiwu alhali kana raye. Ya ce wallahi babu wani mutumin da zai gabaci mukamin ka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaye maka. Ittifaqan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mura, ya umurce Sayyidatuna Aisha ta gaya ma Sayyidina Abubakar ya je ya yi wannan sallah asuba. Ba lokaci sai suka yi ta jariya a tsakaninsu. Sayyidina Umar da sauran sahabbai suka fahimci cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fitar musu da khalifa kafin su tafi. Don haka sai Sayyidina Umar ya ɗauki hannunsa, ya kama hannun Sayyidina Abubakar, ya ɗora hannunsa, ya yi masa mubaya'a, ya ce duk wanda bai mubaya'a ba bakin ransa. Dahamu ala Abubakar, aka dinga cincirundo akan Sayyidina Abubakar ana mubaya'a. Illa Sa'ad wa Ali. Sa'ad dai bai yi ba da Sayyidina Ali. Amma bayan rasuwar Fatimatu, Sayyidina Ali ya yi mubaya'a. Shi ko Sa'ad sarkin Madina Aka tsaya bai yi mubayi'a ba, aka yi masa shari'a, aka yi masa hukunci, aka kashe shi lidar'il fitina, domin kashe fitina. Shi yasa fitina ba ta da kyau ɗan uwa musu. Shi yasa Uwaisul Qarni yana gaya ma Hayyana bin Jarraha, ɗalibinsa, lokacin da ya gama karantar da shi, ya ba shi satifike, suka tafi. Suna tafiya, inda ya kai lokacin da zai ya ba shi dama ya wuce, shi ma ya ci gaba da ijtihadi na jihadi. Sai ya ce, ya kama hannunsa, ya ce, to la ta fara jama'a, kada ka yadda ka raba jama'a. Yani ya ce abinda nake nufi a jama'atu ittiba'i sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jama'a da take bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tafarraqa, kana iya raba ta, wa anta la tashkuru, alhali baka sani. Ina ne la tashkuru? Kadiba suratul Baqara farko farko: yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashkurun. Gashin hannunka shi ake kira wa mashi. Za ka iya raba jama'a ba ka sani. Ya ce fatadkhulun nar, za ka shiga wuta, yawmul qiyama, ranar tashin alqiyama, fi man awwala man dakhalaha, farkon waɗanda za su fara shiga wuta. Raba umma ta da fitina. Ka san da wannan? Ka san mai tada fitina, mai raba umma ta manzon Allah, sai ya riga Fir'auna shiga wuta. Wutar da dai in an tashi an ma kowa hisabi za a shiga. A umman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu raba mutane su ne za su fara shiga wuta. Mun san wannan. Shi yasa don wannan ka a raba umma, Allah madaukin sarki kiraye: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, duk magana da za ku faɗa, ku faɗi magana madaidaici. Me yasa muke raba mu? Me yasa ɗan siyasa mu suke cikin wannan hali? Jiya nake ji, Allah saka mu wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda na Kano. Ya tashi ya yi jawabi mai ƙarfin gaske, kuma Allah ya ba su ikon aiwata. Ya faɗa, ya ce ku kuke amfani da wannan, ku kuka san daɗin kuɗin nan, ku kuka san me, ku kuka san me. Ya ce amma ga shi har an rasa rayuka tsakanin APC da mai kayan daɗi. Ya ce wallahi ba za su yarda ba. To wallahi da ma sun san illar kaga ka raba kan umma. Ba ƙaramin matsala. Don haka aka zo, Sayyidina Abubakar ya hau mumbarinsa, ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba da an hamidallah, bayan ya gode ma Allah, wa sana alaihi, ya yi yabo akan Allah subhanahu wa ta'ala, ya hau mumbari kamar yadda muke. Ya ce: qad wallaytum alaikum wa lastu bi khairikum. Wallahi an shugabantar da ni akan ku ba dan na fi ku alkhairi. Yace ati'uni, ku mani da'a, fi ma ata'atu Allah wa rasulahu, inda nema Allah subhanahu wa ta'ala da'a da manzonsa, ku mani da'a. Wa idza sadaqtu, idan ku na karkace, fa tumuni, ku tuhumce ni. Haka shugabannin musu. Ku diba halin da muke ciki, ba tausayi ga shugabanni. Mu ma na ƙasa, wallahi in ka bincika ba mu da kirki. Ku diba wahalan da ake sha. Amma wai yanzu ni ɗin nan da nake fama da wahala, kila ban da ko sisi wa'azin nan da nake, ina da su a banki, ba ni da su a aljihuna.
Amma wai ni nan da ba ni da ko sisi sai ina zagin uban gwamnan banki, ina zagin uban shugaban ƙasa. Ni yanzu da na rasa ko sisi ne, ko sisi a misali a jikina ko a jikinka, shi yanzu kai zagin wani za ka yi, ko kuma me yasa Allah ya sai ya barka baka da ko sisi a jikinka? Ai wasu suna da kuɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khair, duk wanda Allah ya nufin sa da alkhairi, ya ja'alahu, zai sanya shi muhasibun, yana makansa hisabi, fi kulli tasarrufi, da inda duk ya shiga. Kuma mu sani da kulli lamarin mustaqar, duk magana da ka faɗa wallahi tana da matabbatar. Ni ba halin da muke ciki. An gama gabaki ɗaya, mafi yawancin mutane sun rude. Shi yasa ɗan Abbas da an gama sallah yakan ɗaga hannunsa ce Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil. Sai da Umar ya kasa haƙuri ya ce ya ɗan Abbas, lima tas'al Allah an yaj'alaka min al-qalil? Me yasa kake roƙon Allah Allah ya sanya ka cikin ɗan kaɗan? Ya ce ya Umar, ma ra'aita fi Qur'anil kabir, ba ka gani a cikin Alƙur'ani mai girma, aksara Allah subhanahu wa ta'ala mafi yawanci yana cewa walakinna aksaran nasi la yashkuru, mafi yawancin mutane ba sa godiya, walakinna aksaran nasi la yu'minu, mafi yawancin mutane ba sa yin imani, kaza da kaza dinga zanuwa. Sai ya ce ba ka gani kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qalilan hada, qalilan ma yatazakkaru, qalilan kaza, qalilan kaza. Ka roki Allah ya sanya ka cikin yanka. Wannan minti 6 ko 7 da ya rage, zan rufe da wani hadisi da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ruwaya sayyidatuna sayyidina Usama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alaikum bi istighfar, ina muku kashedi ku riƙe da istighfar, wala ilaha illallah, da kalmar shahada la ilaha illallah. Yace fa innal iblis, domin shaytan, qala ya ce ahlakatun nasa bi dhunub, ina halakar da mutane da zunubai, wa ahlikuni, suna halakar da ni bi la ilaha illallah wal istighfar, su kuma suna halakar da ni da kalmar shahada da kuma yin istighfar. Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa lamma ra'aytu zalik, sai shaitan ya ga manzon Allah, lamma ra'aytu zalik, lokacin da na ga wannan, ni in halaka su da zunubai, su su halaka ni da kalmar shahada da istighfar. Sai waqala, sai shaitan ya ce yanzu kuma ahlakatun nasa bil hawa, ina halakar da mutane ne da son zuciya. Kuma za ka yi mamaki, diba cikin wannan sura da Allah makin sarki ya ce fa amma man taga wa asara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, amma wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Son zuciya tsakanin mu da Allah nan, mutum nawa ne daga cikin mu yake rayuwa tsakanin shi da Allah da Allah yake yi, ba son zuciyarka ba. Tsakaninka da Allah so da so nawa ka fito tsakaninka da Allah, za ka fito gida ka yi addu'a, za ka shiga masallaci ka yi addu'a, za ka zauna ka yi addu'a. Tsakaninmu da Allah mutum nawa ke rayuwa ba da son zuciyarsa ba? Mutum nawa ne? Don haka sai ɗaya ya ce ahalakatun nasa bil hawa, zan dinga halakar da mutane da menene son zuciya. Na ƙarshe, a Shek Muhammad Mahmud Gumi da ya gama a tafsirin aya 177 sai ya ce sun ma'ina hadhihi al-umma, sannan wannan aya, wannan al'umma, kamar ya nuna mu shan Gumi wasiyar da ya ba mu, ya ce la yastaqima amruha, har abada al'amarinta ba zai tsayu ba, illa idza kana ulu amriha, sai in majibinta al'amuranta mustaqimai sun tsayu da abubuwa guda. Wa ulu amriha, ya ce majibinta al'amuranta mun ulama su ne malamanta, wa hukumiha, su zo su kamar yadda shafanta muke yi, ya hukunci A wurin ma'aikatunsu, wahalata ya dawo ya shiryar da mutane a masallacinsa a Abuja da sauran wuraren wa'azi. Ya ce fa idza istaqama al-umma, idan al'umma ta tsayi, fa qad istaqama al-umma, haqiqan al'umma ta tsayi. Wa iza in harafat, idan malamai suka karkace, waqtamal haqqa, suka ki ɓoye gaskiya, ya ce in harafa al'umma, al'umma za ta karkace, wada'ar kuma za ta samu kunci. Kuga kuna yanzu kuna faɗa wannan wannan. Bari ga muku wata magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, in akwai Qur'ani an zan ɗauka. Waɗannan ƴan takarkaru da su ba wanda zai iya kawo mana sauƙi a Najeriya. Wallahi sun mutu. Saboda ba wanda za ka ci samu Qur'ani don addabtur Ashek Asad yana cewa ma min ummati, babu wata al'umma, illa tud'a, face tana kira, bil hukm, ay mata hukunci, bil hukm bil adl, ay mata hukunci da adalci. Ma yakunu al adl, adalci ko bai yiwa, illa fi kitabiha, sai a cikin littafinta, allazi yaraka ba'iraha, wanda manyan ta suka gani. Wallahi ba ka iya adalci sai ka san Alqur'ani. Ba ka iya adalci sai ka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ka iya adalci sai ka san littattafan magabata. In za mu zo mu gyara, mu gyara. Wallahi tallahi ba za su iya kawo mana wani sauƙi ba, amma sai dai Allah da ya ba mu mafita. Fa amma ma kan menene Allah madaukin sarki ya ba mu mafita sosai a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya ji tsoron Allah, wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, ba a sani jam'i ba, mufradan, ya ja'al lahu makhrajan, Allah zai sanya masa mafita. Amma ku diba da muke ta ihu, muke ta ihu, muke ta ihu. Mun ruɗe, mun rasa ina za mu, mun saki Alƙur'ani. Don haka ‘yan uwa musulmi, wallahi mu dawo ga Alƙur'ani, mu dawo ga malamai. Kuma ku diba yadda ake ta tsine ma malamai. In ka same ni, wallahi ban taɓa karɓar kwabon wani ba don in zaɓe shi, ban taɓa, tun da Allah ne ban taɓa cin kuɗin siyasa. Amma a gaban mu ake cewa ɗan izalan nan Allah ya tsine muku albarka, ko wanda ya gaya musu. Kana ganin yadda ake zagin malaman nan za a zauna lafiya a duniya nan? Yanzu mafi yawancin mutanen mu ma ba su san abin da ke fitinar da ke damun su. Wallahi ba su sani. Babu yan wancan zaɓe da muka yi alƙalin muka sauƙi Alƙur'ani, waɗanda ba musulmi ba suka je suka yi addu'a, babu wani shugaban da za a zaɓa irin Buhari. Allah ya ba mu haka wallahi. Sai Allah ya jarraba. Muka kasa. Kai ta zagin malamai, kai ta tsine masu albarka. To yau gashi. Na rantse da Allah, duk malamin da na sani ake zagi ba wanda bai zauna lafiya. To me yake damu? Ina da mota na ni yanzu da na tashi zuwa Zamfara kawai nan zan zuba in buga. Ba zagi na kuma tun da nake ban taɓa zagin mai girma shugaban ƙasa ba, ni ban taɓa zagin kuma ba. Ni na san duk laifin da na, duk halin da na shiga, wallahi na san ni na ja ma kaina. Dan Allah cewa duk wanda ya ga kyakkyawa to daga wa? A taimake ni daga Allah ko? Wanda ya ga mummuna fa daga kanshi. Ban taɓa zagin su. Kuma ni na san duk wanda zai dage kana astaghfirullahi alazim wa atubu ilayhi, la ilaha illallah, allahumma salli ala Muhammad wa sallim, wallahi Allah ba zai barka haka. Ka karanta suratul Yasin, kai kaza, kai kaza. Dukkan waɗanda ake zagi ba wanda bai da motar da zai buga da ita. Kai dai talakan kai ne cikin wani. Wani abokina ranar ya kira ni, ya sai kayana. Bana nawa ka biyo? Na ce 50,000, yanzu ba 22,000. Wallahi tallahi haka ya ciro dala 100. Dala 100. Ba dai kuna magana naira dubu ba na Najeriya, to sun batta. Sai ka ci gaba da wahala billahi ATM. Wallahi haka ya ɗauko ya ce je ka canza ta, za a baka 75,000. Na je suka ba ni 74,500, na ce ku je ku ci sauran, ba matsala. Ba kai ne dai da wahala ba, kana ta zage-zage, malamai sun gaya maka duk abin da ya faru, farko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A dai a ci uban malami, za mu dubo shi a mumbari.
Na rantse da Allah, sai dai ka dinga bugu kanka ka rasa tukunyar da za ka girka a gidanka. Amma muna ba mu shawara, dan Allah mu ci gaba da addu'a. In dai muna addu'a, Allah ba zai tozarta mu ba. Allah zai rufa muna asiri. Ni yanzu in zo kai ma abu in zage ka, hauka nake? Kadiba fa yanzu da za ka zagi gwamna ko shugaban ƙasa, in an je lahira laifinsa fa yana kansa, kuma kai zagin sai amma kuma in ka diba duk wanda ya san tafsirin Wadduha, ka je ka karanta ka gani abin da malam ya ce. Ya ce ubudu umra'u huququhum, ku baiwa shugabannin ku haƙƙin ku, was'alullahu huququm, ku roki Allah haƙoƙin ku. In ka riƙe ma haƙƙi ya ake, na yi nafila ta da daddare, na yi kalmar shahada, na yi istighfari, na yi salati ga manzon Allah, na yi kuka, sai in ce Allahumma khalis haqqi. Bashi ake bi na, na kasa biya, sai na yi addu'o'i: Allahumma rabbus samawati sab'a wal ardi, rabbuna wa rabbu kulli shay'in, khaliqul khalqi wan naswa, munzil at-taurati wal injila wal qur'an, a'udhu bika min sharri anfusina wa min sharri kulli dabbatin anta akhudhu bin nasiyatiha, anta awwal falaysa laka shay'an, wa anta akhir falaysa laka shay'an, wa anta zahir falaysa dunaka shay'an, aqdi anni dayna wa aghnini min al-faqr. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, bai karɓar wani abu sai mai tsarki. Wallahi ka shekara zagin mutane ba zai yiwu ba. Shi yasa da aka tashi babu musulunci, kaddara ita ce ta ƙarshe ta biyar. Sai ka yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Kuma aya ta ce wala nabluwannakum bi sharri wal khairi fitina. Wallahi sai mun jarrabe ku da alkhairi, sai mun jarrabe ku da fitina, dukkan su su zama sharri a wurin. Wannan halin da muke kai kana ganin ba fitina ba ne? Sai mun yi da gaskiya mu musulmi. To ina ba mu shawara, karkai wallahi mu ba ma zagin ban zagin kowa, kuma ni yanzu da kuma gani ban karɓa kuma kowa na siyasa, kuma la ni shugaba ne, ana karɓa, ban taɓa karɓa, kuma Allah bai hana ni abin da zan yi, ko ba zan zage su ba, wallahi ba ruwa na. Kuma na sha gaya muku, ina tare da wani duk mashin ɗin da aka karɓa na corona, wallahi ni na sa aka saka. Mutanen da aka ɗauka aiki ban san iyakar wanda ni na ba ne hanyar ba haka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah shirya da mu hanya madaidaiciya. Halin da muke ciki wannan ƙasa namu, Allah ka sani, mu mun sani. Allah mu muka jawo da hannayenmu. Allah ka ba mu ikon da za mu gyara. Allah ka tausaya mana. Waɗannan shugabanni da za mu zaɓa, ya Allah, duk abin da wanda ya fi zama alkhairi a rayuwarmu da addininmu, Allah ka tabbatar mana da shi. Ya Allah, ka sani ba za mu taɓa yin ƙabilanci ba, don ka hana. Don haka duk wanda Allah ya ba mu, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Halin da muke ciki kuma Allah ka yaye mana. Shugabannin mu Allah ya sa su diba. Wallahi su ma sun rasa yadda za su yi ne da muke gani, saboda duk wani ba mu da mu da su tun mun ciwa kuɗi, za ka sha mamaki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.